Ma'aikatar tsaro Birgediya Janar John Agim ya tofa albarkacin bakinsa da cewa:
Until the end of December last year, if you ask anybody what are the achievements of President Buhari, the
Duk wanda ka tambaya daga watan Disamba na shekarar da ta gabata wace irin nasara gwamnatin shugaba Buhari ta samu, amsar farko da zai baka ita ce an samar da tsaro. Kowa ya san an samu gagarumin ci gaba a ɓangaren tsaro. Idan aka tuna shekara ta 2015, daga cikin ƙananan hukumomi 27 da ke jihar Borno, 'yan Boko Haram sun ƙwace akalla ƙananan hukumomi 13 daga cikinsu. Babu wani shugaban ƙaramar hukumar da bai gudu ya bar kujerar ikonsa ba. A wancan lokacin hatta Abuja bata tsira ba, haka aka yi ta sanya shingaye hatta wajen shiga ofisoshi. To amma sai gashi wasu suna ƙoƙarin mai da abin siyasa ta yadda ake so a kawo cikas saboda kawai a hango gazawar wannan gwamnatin. Da yawa mutanen da suka sa kansu a ta'addanci sun mai da ta'addanci a matsayin wata hanyar gudanar da rayuwarsu. Dubi irin kashe-kashen da ake yi a 'yan kwanakin nan, kuma ba wai ana yi ne da nufin satar dukiya ba. Kaga kenan dole akwai waɗanda ke ɗaukar nauyinsu kawai don a gurgunta ƙoƙarin wannan gwamnatin. A wasu wuraren da aka girke jami'an tsaro, akwai abubuwa da za a iya dangantawa da siyasa, kuma mun yi ƙoƙarin kawo da wannan tunanin. Sannan a irin waɗancan wuraren mun kama mutane da dama waɗanda 'yan siyasa suka ɗauki nauyi don kawai su tada hankalin jama'a. Kuma mun kama makiyaya da yawa waɗanda ba Fulanin asali ba ne, waɗanda sun sha kai wa jami'an tsaro hari. Su ma tuni mun kawo ƙarshen ta'addancinsu. Akwai shirin musamman da aka ƙirƙiro domin fatattakar masu tada ƙayar baya wanda aka ƙaddamar a cikin watan Mayu, musamman a jihohin Nasarawa da Benue da Taraba da kuma Zamfara. An kuma zaƙulo ƙwararrun dakaru daga kowane ɓangare na jami'an tsaro tare da sama musu ingantattun kayan yaƙi, musamman jiragen yaƙi na zamani, har ma da babura da yadda za su iya shiga kowane lungu da saƙo don tabbatar da ganin an kakkaɓe dukkan miyagun mutanen da ke yi wa ƙasar nan barazana ta fuskar tsaro. Idan kuma ka dubi yadda jami'an tsaro ke tafiyar da ayyukansu, za ka ga akwai Fulanin da barayi suka ƙwace wa dabbobi. Akwai rahoton da muka samu daga jami'anmu cewa 'yan ta'addan sukan yi basaja da sunan makiyaya suna kai wa sojojin hari. To sanin cewa bafillacin asali ba zai bar dabbobinsa ya riƙa neman fitina ba, don haka idan aka kama makiyayi sai a ware dabbobinsa, shi kuma a kama shi domin bincike. Amma babu wani bafillacin kirki da zai bar dabbobinsa ya shiga rikici. Kuma abin takaici ne a riƙa sa siyasa a cikin abin da ya shafi tsaro. Shi yasa nake ganin kamar akwai siyasa a rikice-rikicen da ke faruwa. Don haka ba daidai ba ne 'yan adawa su riƙa amfani da matsalar tsaro don kawai su nuna gazawar gwamnati mai ci. Saboda haka gwamnati ta ɗauki matakan da suka dace na ganin duk lokacin da matsala ta samu an haɗa kai domin lalubo hanyar magance ta. Mai taimakawa shugaban ƙasa ta fuskar yaɗa labarai Femi Adesina cewa yake:
May 2015, when the administration came, what was the security situation that it inherited?
Lokacin da wannan gwamnatin ta karɓi mulki a shekarar ta 2015, ta tarar da gagarumin matsalar tsaro, inda a wancan lokacin kusan ƙananan hukumomi 17 ke ƙarƙashin ikon 'yan Boko Haram, kuma haraji suka ƙaƙaba wa mazauna yankunan suna karɓa. Amma a yau babu ko da ƙaramar hukuma ɗaya da ke ƙarƙashin ikon wasu 'yan ta'adda. A shekara ta 2015, Boko Haram ta mamaye yankunan da suka hada da arewa maso gabas da arewa maso yamma da arewa ta tsakiya, har ma tana ƙoƙarin shiga yankin kudu maso yamma don har ta shiga jihar Kogi. Amma tuni wannan gwamnatin ta kakkaɓe su daga yankunan arewa ta tsakiya da arewa maso gabas, har ma da birnin tarayya Abuja. Don haka an karya lagon Boko Haram, inda aka taƙaita ayyukansu a jihohin Adamawa, Yobe da kuma Borno. Kuma ko a jihohin Adamawa da Yoben an ci ƙarfinsu, sai 'yan hare-haren da suke kaiwa jefi-jefi, kuma takure suke a dajin Sambisa. Kuma a ƙarshe su kansu sun san abin da zai faru da su. Saboda haka tuni an tarwatsa Boko Haram ta yadda suka watsu a cikin al'umma suna 'yan hare-harensu. Kwatanta ayyukan Boko Haram a shekara ta 2015 da yanzu tamkar kwatanta aljanna ne da wuta. Mutanen yankin arewacin Najeriya ne kawai za su iya gaya maka gaskiyar lamarin. A yanzu wurare da dama da aka rufe tuni an buɗe su, kuma hada-hada ta ci gaba kamar yadda aka saba. Waɗanda suka ƙaurace wa muhallansu duk sun koma, manoma sun koma harkokinsu yadda ya kamata. Don haka ta ɓangaren tsaro wannan gwamnatin ta taka rawar gani. Duk da haka ba a rasa 'yan ƙalu cikas. Duk wanda ya yarda cewa Waɗancan kashe-kashen sakamakon rikicin makiyaya ne yana yaudarar kanshi ne kawai. Akwai dai wani abu a ƙasa, amma komai zai kawo ƙarshe.
To demarcate the government.
Ga abin da Femi Animashaun ke cewa.
Our president has more than delivered what I expected.
Tabbas shugaba Muhammadu Buhari ya cika alkawuransa, amma kafin komai kamata ya yi waiwaya bayan mu gani. Gaskiyar magana, a lokacin baya har na fara tunanin daina hawa motata saboda abin ya so ya shigo jihar Legas, domin har ya kai jihar Kogi. Kuma sun kama akalla ƙananan hukumomi 17 a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan, amma a yanzu sai dai su riƙa kai hari suna tserewa. Sannan a wancan lokacin sojoji sun riƙa gudu daga filin daga ba don komai ba sai don ba a wadata su da ingantattun makaman yaƙi ba. Cin hanci ya hana a yi abin da ya kamata, kuma mun san har kuɗi aka tura ƙasar South Africa domin sayan makamai, amma abin kunya haka aka bar dakarunmu suna gudu daga filin daga. Shi yasa na ji daɗin yadda Allah ya taimake mu da Buhari a matsayin shugaban ƙasa, kuma a yadda al'amura ke tafiya, shugaba Muhammadu Buhari abin alfahari ne ga 'yan Najeriya. Shi yasa muke so ya maimaita wasu shekaru 4 akan mulki domin ya tsarkake ƙasar nan. Shi kuwa mai taimakawa shugaban ƙasa ta fuskar yaɗa labarai da hulɗa da jama'a, Malam Garba Shehu, ga abin da yake cewa.
We inherited a system administration by which the national security actually had provided funding for political party in power.
Gaskiyar magana ita ce, mun karɓi mulki daga hannun gwamnatin da a tsarinta hatta hukumar tsaro ta ƙasa jam'iyya mai mulki take wa aiki. Kuɗaɗen da ake warewa domin jin daɗin dakarunmu 'yan siyasa ake raba mawa. Amma a yanzu komai ya canza, mun toshe duk wata hanya ta amfani da kuɗin ƙasa ba bisa ƙa'ida.